Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune ma yan uwa barka da shan ruwa da fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu. Bayan haka akwai tunatarwa game da waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su damar zuwa umara, musamman a cikin wannan wata mai alfarma. Daga cikin abin da ya kamata 'yan uwanmu su sani shine cewa tafiya zuwa umara tafiya ce ta ibada, ni'ima ce kuma babba wanda ba kowa Allah maɗaukakin sarki ya bashi wannan dama ba. Don haka yana da kyau mutum ya kyautata niyyarsa lokacin da zai tafi wannan umara. Yana daga cikin abin da yake kyakkyawa, duk lokacin da mutum zai aiki na gari ya ɓoye shi in ba aikin da shari'a take so a bayyana shi ba. Don haka batun mutum ya zo ya dinga bayyana zai tafi umara, in ya je can ya dinga yin postin da waya, to wannan abu ne wanda zai iya lalata masa ikhlasinsa, ƙarshe kuma ya dawo ba tare da ladan komai daga wurin Allah Subhanahu wata'ala ba. Sannan abu na biyu, yana da kyau mutum kafin ya bar garinsa ya yi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, domin ba lalle ne in yayi wannan tafiyar ya dawo ba. Hakanan duk abin da ya sani haƙoƙin mutane da ke kansa, ya yi ƙoƙari ya mai musu da haƙoƙinsu ko kuma ya nemi su yafe masa. Galibi yana daga cikin ladubba na tafiya, tunda tafiya ba tabbas a cikinta, in ka je ba lalle ne ka dawo ba, to kai ƙoƙari ka tuba, sannan ka kuɓuta daga dukkan wani haƙƙi da ka sani yana kanka na bayan Allah Subhanahu wata'ala. Sannan daga cikin abin da ya kamata mutanenmu su ya kasance suna yin mu'amala mai kyau da masu gidaje da kuma wanda suke zama a hotel ɗinsu. Sau da yawa wani lokaci akan samu mutane, idan mutum ya je hotel, ganin cewa ya biya sai ya zama mu'amalarsa tsakaninsa da waɗannan mutanen ba kyau, ya musu ɓanna a inda ya kwana, ya yayyaga musu labule, ya ɓata musu dai ababe da dama saboda yana tunanin cewa ya biya. To wannan gaskiya bai dace da wanda ya tafi don ya ibada a masallacin Allah mai alfarma ba. Don haka yana da kyau duk inda mutum ya samu kansa ya zamto ya yi mu'amala da mutane kyakkyawan mu'amala. In gida ne ya samu ya kama inda zai kwana, in hotel ne, to yanda ya tarar da abubuwan su ya yi ƙoƙari ya bar musu abin su yanda yake ba tare da ya cutar da su ba. Hakanan yana daga cikin abin da ya kamata mai umara ya yi, tunda mutum ya san cewa tafiya ce ta ibada, to kada ya shagala musamman a kewayen harami na Makka. Kada mutum ya shagala da siye-siye da cefane da zuwa wuraren abinci. Mutum ya yi ƙoƙari ya tsaya ya yi abin da ya kai shi, ya yawaita ɗawafi, ya yawaita salloli a cikin wannan masallacin mai alfarma, domin wannan tafiyar tasa za ta iya zamtowa cewa ita ce tafiya ta ƙarshe, ba lalle ya ƙara samun wannan dama ba. Don haka ya kamata mutum ya zauna musamman a cikin wannan wata mai alfarma, ya yi karatun Alkur'ani yadda ya kamata, ya haƙura da duk wasu siye-siye sai bayan Ramadan ɗin in ya shige, ko kuma lokacin da ya ga cewa ba zai cutar da shi ba in ya je yana waɗannan ababen. Don haka yana da kyau mutum ya tsaya ya ci gaba da ibadunsa yadda ya kamata. Sannan dole ne ga dukkan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi dama ya je wannan gurin, to ya kula da tsaftar shi wannan masallacin mai alfarma. Ba daidai ba ne mutum ya dinga shiga da abinci cikin masallaci mai alfarma tare da cewa an hana, amma wasu sukan bi wasu hanyoyi na dabaru su shiga da abinci cikin wannan haramin, yadda sun ci abincin za su ɓata masallacin, ko kuma warin abincin ya damu wasu daga cikin mutane wanda ba sa son wannan warin, ko kuma mutum ya dinga yadda tarkace haka a filin masallaci ko kuma cikin masallaci, ko kuma mutum ya dinga tufar da yawu ko kuma ya zubar da majina gurin da yake wani zai zo iya sallah, musamman aka ce cikin masallacin ya cika, dole a wajen masallaci kuma wasu za su yi sallah. To wannan haƙƙi ne akan kowane mutum, kowane mutum musulmi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi dama ya je wannan gurin, to ya yi ƙoƙari ya kula da tsaftar shi wannan masallaci ɗin mai alfarma. Hakanan mun sani irin kamar yadda aka saba al'ada, masallaci mai alfarma akwai larura ta cakuduwar maza da mata. To wannan ba shi ya ba mutum dama ya zo ya sallah a tsakiyar mata ba, ko kuma ya dinga kafaɗa da kafaɗa da mata da sunan cewa ai larura ce.
Wajibi ne mutum ya yi duk abin da zai iya yi wurin kada ya taɓa jikin wata mace wadda ba muharramanta ba, kuma kada ya ce zai kafa sahun sallah tsakanin mata. Duk abin da zai sa ya cunkoso, ya yi cakuɗeɗeniya da su waɗannan mata, to ya kamata duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wannan dama ya nisanci wannan. Hakanan duk abin da zai sa mutum ya cutar da 'yan uwansa, musamman wurin sumbatar Hajar Aswad a lokacin da mutum yake ɗawafi, to ya yi ƙoƙari ya nisanci irin waɗannan abubuwan. A taƙaice dai, duk abin da zai sa mutum ka cutar da ɗan uwanka, to ka yi haƙuri ka bar waɗannan abubuwan. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.